الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana ranar Alhamis ce wadda ta daidai da 4 ga watan Jumadal Akhira, hijira Annabi sallallahu alaihi wa ali, wato ko daren Alhamis ne, daren Alhamis wanda ya daidai da 4 ga watan Jumadal Akhira, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, wadda ta yi daidai da 25 ga 27 ga watan Mai shekara ta 2009. Wannan shine ƙasar na 14 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Hiqbatun Min Tarikh, talifin babban malami a Sheikh Uthman ibn Muhammad al-Khamis. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, karatunmu da ya gabata mun yi magana ne dangane da abin da ya shafi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a taƙaice har ainihin wato zuwa rasuwa sallallahu alaihi wa alihi sallama, inda malam ya kira wannan wuri al-ahdathu tarihiyya min wafatin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ila sanati 61, al'amuran da suka faru na tarihi daga rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zuwa shekara ta 61. Abin da nake so jama'a su gane shine, kamar yadda a tun farko muka shimfiɗo cewa mu ba muna karatun tarihi ba ne irin karatun da ake wa jarida. Muna karatun tarihi ne ala tariqatil qudama, ala tariqatil salafi salih. Karatun tarihi a bisa tsarin malaman farko shine ba gaggawa ake ba. Na biyu, ana tacewa. Idan aka tace tarihin, aka karanta, aka fahimci tarihin ingantacce, sai kuma a zo a dubi rayuwar da aka yi karatu a kanta, ta mutumin kirki ce ko ta mutumin banza. To akwai wasu al'amura waɗanda za a iya cirewa na darussa. To dangane da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, malamai sun yi mishi mustalah, wato sun yi mishi istilahi, suna kiran shi sira, asiratun nabawiyya, tarihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To kamar yadda na fara faɗa mana a darussan da suka gabata shine, dukkan sanda muka karanta wata gaba ta daga cikin tarihin sira wadda ta shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko sahabbai ko tabi'ai ko wasu al'amura da suka faru, za mu tsaya mu tattauna wani darasi na musamman da ake kira fiqhu sira, wato waɗanne irin ilmomi ne ake cirewa dangane da wannan gaba ta sira da aka karanta. Malamai sun yi rubuce-rubuce masu ɗimbin yawa a dangane da haka. Sai dai kafin in yi magana waɗannan rubuce-rubuce, zan so in amsa wata tambaya da mai yiwuwa za a gabatar da ita. Ita ce, menene bambanci tsakanin littattafan sira da kuma littattafan fiqh sira? Su littattafan sira suna tattaro jimilla da tafsilin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tun daga kan iyayen shi da kakannin shi har zuwa haihuwar shi sallallahu alaihi wa sallama, rasuwar shi da abubuwa masu muhimmanci waɗanda suka faru a lokacin ainihin wato rayuwar shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waɗannan su ne abubuwan da malaman sira suka bi ba da muhimmanci, wato jimilla da tafsilin rayuwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma an samu kaɗan daga cikinsu, idan suka kawo wannan sira sai kuma su tsaya sai su cuɗanya ta da wannan abin da muke magana a kai, shine sai su rinƙa suna fitar da fiƙihun da ke cikin wannan sira. Daga cikin malaman da suka shahara akan haka akwai babban malami al-Imam Shamsuddin Abu Abdullah Ibn Qayyim al-Jawziya, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Ya yi littafi babba dangane da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma wannan littafi yana daga cikin littattafan da suka fi kowanne inganci game da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan littafi sunan shi Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Wannan littafi da Ibn Qayyim ya rubuta shi, ya rubuta shi ne don ya tattara tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abubuwan da suka shafe shi. To lokaci lokaci yana tsayawa yana tattauna wasu matsaloli da ke da muhimmanci Game da abubuwan darussa da ya kamata a ɗiba a cikin gaɓoɓin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Abu na farko kenan. Na biyu, akwai malamin da ya talhisin wannan littafin nashi, shine a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab. Ibn Abdul Wahab ya yi muktasar na Zadul Ma'ad, shi ma a ciki ya rinka tattauna ire-iren waɗannan matsaloli na fiqh sira kaɗan-kaɗan. Sannan a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ya sake ɗaukan Asiratun Nabawiyya, wadda aka fi sani da sira ta Ibn Hisham, ya takaita ta, ya sa mata Muktasaru Sira. Wannan littafin takaitacce ne ƙwarai da gaske. Shi ma a cikin shi Muhammad ibn Abdulwahab yana tattauna matsalolin da suka shafi ainihin wato fiqhu sira. To idan kun fahimci wannan jama'a, kamar na fara tsallakawa amsa dangane da ɗaya matsalar da nake cewa jeren giyar littafan, amma ba nan nake nufi ba. Kaɗai ina so ne ka gane littattafan da malamai suka tsaya suka yi dangane da sira sun sha bamban da littattafan da malamai suka rubuta suka sa musu fiqh sira a tsarin rubutun da kuma cin amfaninsu. Su dai littattafan sira kamar ka ce littattafai ne yadda littattafan hadisai suke, kamar yadda littafin Bulughul Maram yake, littafin Riyadus Salihin ne yake. Waɗannan littattafai ne waɗanda suka shafi, wannan ya shafi fiqhun hadisi, wannan kuma ya shafi wa'azozi da ke cikin ayoyin Alkur'ani da hadisi. Amma a ciki malaman ba sa cire fiqhun da ke cikin hadisan. Mai Bulugul Maram baya tsayawa ya ce zikru ma yustafadu min hadhihi al ahadith, baya faɗin haka. In ya kawo hadisan, kai da ka karanta ya rage maka ka je ka fahimta ko malamin ka ya fahimtar da kai. Mai Riyadu Salihin in ya kawo ayoyi da ainihin hadisan, baya tsayawa yana wa'azozi dangane da ayoyin, baya tsayawa yana wa'azozi dangane da hadisan. Ya rage abubuwan da ka fahimta ko aka fahimtar da kai a cikin ayoyin da hadisan su ne wa'azozin. To amma an samu babban malami a ƙasar Makka, a Sheikh Abdullahi ibn Abdulrahman Alu Bassam, da ya tashi ya sharhin littafin Bulughul Maram, ya yi sharhin littafin Umdatul Ahkam, waɗanda waɗannan littafan gaba ɗayansu guda biyu littafai ne na fiƙihun hadisi. To shi wannan malamin a cikin sharhin nashi, bayan ya yi sharhi mujmal, al tafsirul ijmali ko menene yake kira, sai kuma ya zo ya fitar da fa'idojin da ake fahimta, fiƙihun da ake fa'idanta da shi a cikin waɗannan hadisan. To wannan matsala ita ce muke magana dangane da sira. To sai aka samu wasu malamai sai suka ɗauki salon su in suka zo ba tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama za su yi ba, a'a, tarihin na Annabi ɗin da aka sani sai su kasafta shi babi babi, sai su ce babin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai su ɗan ka takaitaccen tarihin haihuwar shi ƙwarai da gaske, don abin da suke tunani ka je ka karanta tarihin, amma yanzu ana so a cire maka wasu ilmomi ne, darussa da zaka fa'idanta. Don haka sai su ɗan tsukuro maka kaɗan cikin tarihin, wato don su tunasashe ka abin da ka karanto. To sannan sai su ce a ƙarƙashin wannan tarihin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna fahimtar kaza, muna fahimtar kaza, muna fahimtar kaza, muna fahimtar kaza. To in ka fahimci wannan kenan, littattafan sira sukan zama littattafai ne masu girma waɗanda ke ɗauke da cikakken tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka ji bambanci. In ka dubi littattafan fiqhu sira, su kuma littattafai ne da ke ɗauke da darussan da ake fa'idanta a cikin rayuwar manzon Allah, amma a cikin waɗannan littattafan babu bayani dalla-dalla game da yadda rayuwar take. Ko kun fahimci bambancin? To galibi wannan shine bambancin. Akwai wani bambanci a ƙarƙashin ƙasa wadda sai wanda ya ƙware game da ainihin sira yake iya fahimta, shine malaman da suke rubutu dangane da fiqhu sira, musamman waɗanda suka ƙware a ciki, to ba sa sakewa su gina komai na fiqhu sira sai abin da ya tabbata a cikin sira ɗin. Wanda malaman sira su kuma galibi sukan kawo kowace tarka-tarka ne, ko su kawo da isnadi kamar yadda Tirmidhi yayi Shama'ilul Muhammadiyya, kamar yadda Ibnu Kathir yayi Asiratun Nabawiyya, su kawo da isnadi ko kuma su kawo ba su ambaci isnadi ba, su gaya maka matsayin maganar. To amma malaman fiqhu sira tunda sun fahimci yanzu fa Ma'ana abinci ne wanda za a kai shi kan tebur, daga buɗe kwano sai me? Sai ci. Don haka sai sun tsince tsaba, sun ware tsakuwar da ke ciki sun zubar. Domin duk sanda aka ce fiqhu sira, za a ce maka ne a cikin wannan gaba ta rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna fa'idantar kaza, muna fa'idantar kaza, yaya za mu gwada wannan abin da rayuwarmu? Kaga aiki kenan. To ba za a tabbatar maka da haka ba sai abin da ya tabbata. Galibin abin da suka ɗauka kenan. To in muka zo kan gaba ta biyu da na ɗan fara magana a kanta, ita ce waɗannan littattafai ne malamai suka rubuta musamman dangane da fiqhu sira. Ka dai ji a can baya a gurguje na kawo maka kaɗan daga littattafan da malamai suka rubuta akan sira, amma su ne suna fitar da fiqhu sira, kamar me? Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim, Mukhtasar na Zadul Ma'ad na Muhammad ibn Abdul Wahab, Mukhtasar Sira ta Muhammad ibn Abdul Wahab, sannan sai Tahdhibu Siratin Nabawiyya ta Sheikh Abdulsalam Harun. Wannan babban malami ne game da ilimin hadisi da sira da tarihi. Ya yi tahzibin sira ta Ibn Hisham, ya rinka kuma fitar da fiqhu sira a tattakaice a tattakaice. To sannan akwai babban malami Al'allamatu Suhaili, wanda ya littafin Arrawdul Unuf. Wannan littafin mujalladi 5 ne. Ya yi shi akan sharhin sira ta Ibn Hisham, sharhin Siratun Nabawiya ta Ibn Hisham, ya sa mishi Arraudul Unuf. Wannan malamin da yake sharhi yake yi, idan ya zo ya gama sharhin galibin abin da ke cikin babin, yakan tsaya yana fitar da fiqhu sira a ƙarshen sharhin shi, ko kuma a cikin sharhin nashi gaba gabar da yake tabawa yana fitar da fiqhu sira din. Ina fata an gane wannan. To sai kuma malamai suka ɗauko salo na musamman, kamar da na fara ishara, wajen ware fiqhu sira ɗin. Littafin da ke gabana nan na ɗaya daga cikinsu, gashi Fiqhu Sira na al'imamu Abi Abdullah Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya. Wannan littafin wani malami ne ya zauna ya aikin tattaro fiqhu sira baki ɗaya da ke cikin ainihin wato littafin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim da nake ishara ɗazu. Don a can kun gana ce muku Ibn al-Qayyim ya yi nufin rubuta sira ne, amma sai bige kuma wani lokacin a ƙarƙashin rubuta sira yana fitar da fiqhu sira. To sai aka samu wani malami mai suna a Sheikh Imad Zakiyul Barudi, mutumin ƙasar Masar ne. Sai ya zauna ya rubuta wannan littafi Fiqhu Sira na al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda ya ɗibo ne daga wancan littafi na ainihin Zadul Ma'ad. Na farko kenan. Na biyu akwai littafin Fiqhu Sira, Dirasatun Manhajiya Ilmiya li Siratul Mustafa alaihi salam wa ma tantawi alaihi min izatin wa mabadi wa ahkam, ta'alif Dr. Muhammad Sa'id Ramadan al-Buti. Wannan mutumi mutumin ƙasar Halab ne, mutumin ƙasar Siriya kenan. Yana nan da ran shi, kuma yana darasin wannan littafi kusan duk bayan kwana 2, bayan kwana 3, in kana bin tashar Iqra al-Fada'iyya akan Nilesat, yana karantar da wannan littafin da kanshi. Yana nan da rai, profesa ne akan harkar ilimin tarihi. Ga littafin shi da ya rubuta, Fiqhu Sira. Ya ce dirasa manhajiya, wato darasi ne wanda ya bi irin na tsari ta manhaja, irin kamar tsari na syllabus na karatu, ilmiya, wanda yake tsari na ilimi, lisiratul Mustafa alaihi salatu wassalam, game da sirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa ma tantawi alaihi min izatin, da abubuwan da tarihin manzon Allah yake ɗauke da su na wa'azozi, wa mabade, da kuma fundamentals, wato abubuwan da za a kafa a gina al'umma a kansu, wa ahkamin, da kuma hukunce-hukunce. Kamar yadda na ce, Dr. Muhammad Sa'id Ramadan al-Buti shine ainihin ya rubuta wannan. Profesa ne wannan malamin. Za a gan shi ya zauna yana karantar da mutane a cikin masallaci, yakan sha awa 3, awa 4 yana karantar da su. Gaba gaba yake karantar da abin shi, shi ya rubuta abin shi kuma shi yake karantar da shi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai Muhammad al-Ghazali. Muhammad al-Ghazali ya rubuta Fiqh Sira, wanda ya aika Muhammad Nasiruddin al-Albani tun yau kusan shekara 28, ya mishi takhrijin wannan littafi, ya saka mishi, ya sa mai suna Fiqh Sira. Na wadatu daga zuwa da shi ne sai in buƙata ta kama, don na zo ne nan ina buga mana misali. To sai littafin da A iyakar fahimtata da bincike na, shine ya fi kowanne inganci daga cikin littafan da aka rubuta akan fiqh sira. Gashi nan a gabana, sunan shi Fiqh Sira, ta'alifu Dr. Zaid ibn Abdulkarim Az-Zabid, أستاذ الفقه المقارن بالمعهد العالي للقضاء، عميد المعهد العالي للقضاء بالرياض. Wannan ainihin wato professor ne na ainihin ilimin fikihu na al-muqaran, wato gwada fikihu da dalilansu da sauran mazhabobi, a ainihin cibiya maɗaukakiyar cibiyar karantar da manya-manyan alƙalai. Ina fata an gane. Sannan kuma ainihin wato abin nan, kamar ka ce provost ne ko kuma president ne in the American language a ainihin wato wata makaranta ta law school da ke ainihin Riyadh. Ina fata an gane. Wannan ainihin malami ya rubuta wannan littafi game da fiqhu sira. To gaskiya, kamar yadda na ce, duk waɗannan littafai akwai alkhairai masu yawa a cikinsu, amma littafin da yake mafi alkhairi daga cikin waɗannan shine wannan da ke gabana. Don haka shine na bayar aka yi photostat. Akan wannan gaba za mu ainihin bi mu duba, mu karanta, mu ɗan tsuntsunto abubuwa masu muhimmanci a ciki. Abin da kullum nake so in haskaka a nan abubuwa guda biyu. Abu na farko shine, dukkan littafin da ba shi muke karatu ba, idan muka ɗauko shi za mu yi hujja da shi, ba lallai abin da za mu yi hujjan sai mun karance shi duka ba. Za mu iya masail ɗin, wato points ɗin mu ne muna ɗaukan su kawai, muna highlighting ɗinsu, muna ɗan duba mu ce kaza, sai mu sharhi. Don abin da ake so kawai a samar da wannan fiƙihun da kuma fa'idar. Sauran karatu sai mutane su je su ainihin zage su yi a gida. Na biyu shine, kamar yadda ka ji yau mun ɗauko wannan, ta iya yiwuwa gobe kuma za ka ji mun ɗauko fiƙihu sira da ke cikin ɗaya daga cikin littafan nan da muka ambata, ko kuma ma wasu daban, don suna nan asharat, suna nan littattafai ne masu ɗimbin yawa, Allah kaɗai ya san iyakacinsu. To kuma tun da Allah Maɗaukakin Sarki cikin rahamar shi ya mallaka mana su, ya rage duk abin da muka zo za mu dubi wanne ne ya tattauna matsala wadda ke ɗauke da ilmomi masu ɗimbin yawa akan gaɓar da muke so, sai mu ɗauko mu tattauna, sai mu maka ishara. To abin da nake so ɗaliban ilimi su gane a cikin manhajinmu da muke bi na salaf ko na salafiya, manhajinmu ya ginu akan karatu ne. Waɗannan littattafan da aka faɗa, a matsayinka na ɗalibin ilimi, abin da ke haƙƙinka a matsayinka na ɗalibin ilimi shine ka je ka neme su dukansu, ka je kuma ka karance su dukansu. Wannan kuma akan darasi ɗaya ne. Haka kuma gobe za ka sake zuwa, ka ji an ce maka ga wasu littattafan guda 10 ko 50, su ma ka je ka neme su dukansu kuma ka karance su dukansu. Sai ka waye gari ba ka da wani aiki a lokacin da kake neman ilimi sai me? Sai neman ilimin. Sai a waye gari a daidai sadda za a yaye ka, ka zama malami, kana da riba aƙalla guda biyu. Riba farko ita ce ka tara littattafai. Na biyu, ka karance su duka. Na uku daga cikin ribar ita ce radda Allah ya kai ka malami, wata matsala ta taso, ba lokacin za ka tafi kana lalibe ina ne ma za ka bincika ko ina ne za a yi kaza ba. Domin daga cikin fa'idar ita ce ka tara littattafan, an yi maka bayani, an haskaka maka, sai ka je kana karanta su. Yayin da kake karanta waɗannan littattafai, kana samun wasu fawa'id, kana ainihin tattara su, kana tattara su. Radda aka ce ana kiran manyan malamai na ƙasa, za a yi wata daura ko kuma za a yi wani taron ƙara wa juna ilimi akan fiqhu sira, ɓangaren da ya shafi kaza, kai dama kana da abin da ka taɓa karanta a rayuwarka. Amma in ka zama kamar usulubin yadda galibin malaman Najeriya suke, sai an ba da topic ɗin ma za ka ce kai tun da uwarka ta haife ka baka ma taɓa jin wannan ba, amma kuma ku ne manyan malaman. Wannan yana daga cikin karisa, yana daga cikin musiba da aka shiga, shine ya zama a aikawa da malaman da ake jin su ne malaman tukuna, topic of discussion ɗin ma bai ma taɓa jin shi ba, abin da ake so a yi magana ma bai taɓa jin shi ba, balle ya san shi. Kuma su ake jiran su ce wannan abin daidai ne ko ba daidai ba. To muna ƙoƙarin ne kar a sake maimaita irin waɗannan malaman. Generation, wato al'ummar malamai ta gaba ta Najeriya, ya zama matsayinsu ya kai daidai da malaman duniya ko ina, kuma babu dalilin da zai sa ba za su kai ba. Idda muka gane haka shine matasa da ke karatun Ƙur'ani yanzu a Najeriya daidai da darajar ƙira'a su ɗaya da ko ina a duniya, tun.
Daga Ka'aba har masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda aka je gasar Ƙur'ani, 'yan Najeriya za su shiga su yi ruwa su yi tsaki. In aka iya haka a Ƙur'ani, za a iya haka a hadisi, za a iya haka a fiƙihu, za a iya haka a lugha, za a iya haka a tarihi. Amma me ake buƙata? Dagewar da aka yi wa ƙira'a. Duba, ane wa hadisi haka? Ba a wa hadisi haka. Ane wa fiƙihu haka? Ba a wa fiƙihu haka. Ane wa tarihi haka? Ba a wa tarihi haka. Ashe kenan yadda kuka dage a ƙira'a har kuka kai mustawa al'alami, to haka in kuka dage a hadisi za ku kai mustawa al'alami. Haka in kuka dage a fiƙihu za ku kai mustawa al'alami. Wato za ku yi daidai da international community, duk sauran duniya. Yanzu ɗan Najeriya ya iya ƙira'a a wannan masallacin, bai damu ba, a aje shi a Ka'aba zai iya yin limancin, gaban shi ba zai faɗi ba. Amma ɗan Najeriya nawa ne ke karanta hadisi, in aka aje shi a masallacin Manzo Allah aka ce yadda yake karantarwa yayi haka, ba zai yadda yayi ba. Me yasa? Ya san cewa ashe bai kai yayi ba. Amma duk wanda yake kira'a ya san yana kira'a shi zanzan ta haɗu a Najeriya. In aka aje shi a filin Arafa aka ce ya ja mutane sallah Arafa, me zai bashi tsoro? Ba abin da zai bashi tsoro. Me yasa? Ya san yayi kwazon da yayi daidai da sauran al'ummar duniya. Haka muke kira zuwa gare ku. Amma suka zo suna kashe muku gwiwa, waɗannan karatuttuka na Yahudawa ne, waɗannan karatuttuka ba su da amfani, waɗannan karatuttuka, to shikenan. Wannan kuma abin da muke cewa ku suke cuta, domin wasu za su tashi su yi a daidai lokacin da za su zama malamai, kuma kai ma ka zama malami amma a cikin riga. To in ku ka je taro sai dai ka kwaso iska a rigarka da rawaninka. Allah ya kyauta. Don haka jama'a, kamar yadda na ce, muna karatun ne ala tariqati salaf ko kuma ala tariqatil qudama. To za mu zauna mu rinka tattauna abubuwan nan daidai daidai, muna ainihin fahimtar su insha Allahu ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Don haka gashi a cikin wannan littafin, kamar yadda na ce, Fiqh Sira na Dr. Zaid ibn Abdul Karim. Malam ya ce al-mabhasul khamis a shafi na 661, ya ce al'amuran da zai tattauna na biyar daga cikin al'amuran littafin Fiqh Sira fi hadithati wafatin Rasuli sallallahu alaihi wasallam, darussan da za a ɗiba game da tarihin rasuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ga wani hamzari ba gudu ba. Akwai wani hadisi wanda ya zo da lafuzza biyu. Aika ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Wannan hadisi ko ya inganta? Wannan hadisi bai inganta ba. Al'imamu Ibnu Adiyin al-Jurjani shi ya fitar da shi a cikin littafin shi Alkamilu fi Du'afa'ir Rijal da isnadi dha'ifi, da al'imamu Dailami a cikin littafin shi Musnad al-Firdaus, sa'annan al'imamu Ibnu Sa'ad a cikin littafin shi Kitabu Tabaqat. Suyuɗi ya raunana lafazin nan da ka ji a cikin littafin Jami'u Saghir. Haka nan ka karanta littafin Silsilatul Ahadith Da'ifa ta Sheikh Muhammad Nasir Din Al-Albani da kuma Da'iful Jami'i Saghir, duk baki ɗaya nashi. Don haka haƙiƙa rayuwar Manzon Allah alkhairi ce. Sannan kuma rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya yi har ya bari a baya, babu tantama ga cewa Manzon Allah bai bar sharri ba, alkhairi ya bari. Amma shi hadisin da ya zo da wannan lafazi ba hadisin Manzon Allah ba ne. Na haka muna kira zuwa ga malaman wa'azi da 'yan maulidinsu da 'yan hawa mimbarin Juma'a, to hadisin hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum da'ifun, bai tabbata ba. Allah ya taimaka. Malam ya ce abar Rasulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min hajjatil wada ba'da an nazala alaihi qaulullahi ta'ala idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Manzon Allah ya dawo daga hajjin shi ta bankwana, wadda ya bankwana da jama'a a dan filin ainihin Arafa. Bayan wannan ainihin wato a sura ta sauka, ita ce sura idza jaa nasrullahi wal fath, wato idan nasara da buɗin Allah suka zo maka, ra'aita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, to zaka ga mutane suna shiga cikin addinin Allah jama'a jama'a, tawaga tawaga, suna yo tawaga suna shiga. To in har haka ta faru, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, Sai kai tasbihi kana mai tsarkake Ubangiji, kana kuma gode mishi, sannan kuma ka rinƙa kana roƙon gafara Allah. Innahu kana tawwaba, Allah mai karɓan tuban bawa ne. Wallati tadammanat, wadda ita wannan sura kuma tana tattare da na'ya Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, tana ainihin wato tattare da shela game da cewa manzon Allah ya kusa barin duniya, kamar tana sanar da rasuwar manzon Allah ne a fakaice, tunda mai ta taho ƙarshe. Wa bada'at tazharu ala lisani Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ibaratu tawdi', sai wasu maganganu suka fara bayyana daga harshen manzon Allah waɗanda suke nuna bankwana. Wa tabruzu min khilali af'alihi, haka ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna nuna bankwana. Faqad qala lin-nasi fi hajjatil wada, a lokacin hajjin bankwana annabi ya ce da jama'a: lita'khudhu anni manasikakum, jama'a, ku kwaikwayi aikin hajjin ku daga gare ni, la'alli la alqakum ba'da ami hadha, mai yiwa bayan bana ba zan sake haɗuwa da ku ba. Wa fil Madina, a Madina kuwa, kharaja ila al-Baqi'a, sai manzon Allah ya fita zuwa ga Baqi, a makabartar farko a Madina. Wastaghfara li ahlihi, ya roki Allah ya gafarta mutanen da ke kwance a wannan makabarta. Wa kharaja wa salla ala shuhada'i Uhud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita yayi sallah, sallah irin ta jana'iza ga ainihin waɗannan kaburbuka na su Hamza waɗanda suka yi shahada a wurin yaƙin Uhud. Tare da cewa ka san shuhada ba a yi musu sallah a bisa farlanci, amma manzon Allah ya fita ya je ya yi musu wannan sallar. Malamai sun fassara ta da ya je ban kwana da su ne. Wa khataba fin nasi, manzon Allah ya dawo ya huɗu ba a cikin mutane, kal muwaddi'i lil amwati wal ahya, kamar mai ban kwana ga matattu da masu rai, sallallahu alaihi wa alihi sallama, bayan ya je yayi wannan sallah ainihin a Baqi'a. Wa fi nihayati shahri Safar, a ƙarshen ainihin watan Safar, min ami 11, na shekara ta 11, lil hijra, wato bayan hijirar shi sallallahu alaihi wa sallama, bada'a yashku min suda, sai manzon Allah ya fara kukan ciwon kai yana yawan damun shi. Wa akhadha yathqulu ala bihi al-marad, sai rashin lafiya ya rinka mishi nauyi, jiki ya rinka nauyi. Wa yazdadu ma'al ayyami, da gwargwadon kwanaki da ke shigowa rashin lafiya da ciwon kai na ƙara nauyi. Wa kana khilala maradihi yusi bi wasaya, a lokacin da manzon Allah yake wannan rashin lafiya, yane rashin lafiyar amma kuma yane yana wasu wasiyoyi. Minha, daga ciki, ausa bi ikhrajil mushrikina min jaziratil Arab. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi wasiya da a fitar da mushrikai daga yankin Larabawa. Jama'a, idan ba ku manta ba, ɗazu fa na faɗa muku wata magana, na ce malamin da yake rubutu game da fiqhu sira, shi ba sira yake ba, amma yana ɗan tattaro maka wasu abubuwa ne waɗanda ka karanta a sira. Su ne yanzu nan. Yanzu wannan maganar da ya ci mana kusan shafi ɗaya yana yi, idan da asira ne za ta kai shafi 30. Waɗannan maganganun, inda za ka koma baya ka bincike su asira, za su kai shafi 30. Ina fata an gane. Amma kaga ya takaita ta a cikin ainihin shafi guda. Sannan sai ya ce wa ausa bi ijazatil wufudi, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi wasiya da a rinka yi wa waɗannan jama'a da ke tahowa suna musulunta, suna tahowa gaishe shi tawaga tawaga, ya ce a rinka ainihin karɓar musuluncinsu, a rinka marhabarsu, a rinka zartan musu da duk abubuwan da manzon Allah ya saba musu na hidima, bi nahwi ma kana yujizuhum, da gwargwadon yadda manzon Allah yake musu, a ci gaba da yi musu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ausa bil i'tisam bil kitab, manzon Allah kuma yi wasiya da lallai a riƙe littafin Allah gam. Wa ausa bi tanfidhi jayshi Usama, sannan manzon Allah ya wasiya akan a zartar da wannan rundunar yaƙi ta Usama wadda manzon Allah ya tura ƙasar Italy, a je ainihin a yaƙe su akan sun ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sun ci amanar manzon Allah, sun kashe ɗan aiken manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A wurin yaƙi akwai abubuwan da ake girmamawa. Waɗannan ƙa'idoji ne na duniya gaba ɗaya. Daga cikinsu shine duk yadda yaƙi ya gumurzu ba a kashe ɗan jarida. Duk yadda yaƙi ya gumurzu ba a kashe ɗan jarida. Kashe ɗan jarida a filin daga laifi ne. Kashe likita ko nurse wanda ya je yana aiki Ga mara lafiya laifi ne, ba a kashewa. Daga ciki ba a kashe ainihin wanda ya killace kanshi ya koma yana ibada, kamar reverend father ne ko pastor ne, sai ya ƙi shiga yaƙin ya taya 'yan uwan shi, sai ya koma ya zaman shi a church ko a gidan shi yana ibada, ba a taɓa shi. To daga cikin waɗanda ba a ainihin taɓawa su ne 'yan aike. Idan yanzu kafirai suka aiko da takarda, duk yadda takardar te mana zafi, to ba za a kashe shi ɗan aiken ba, domin shi ba shi ya karzo man ba, rataya aka ba shi, ya kawo saƙo ne, ta yiwu bai ma san menene ke cikin saƙon ba. To mutanen ƙasar Italy, wato mutanen ƙasar Rome, manzo Allah ya aika musu da saƙo na bayanin musulunci, suka yaga takardar suka kashe ɗan aiken. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura tawagar yaƙi wadda ke ɗauke da kwamandoji guda uku. Daga ciki akwai Abdullahi ɗan Rawaha, akwai Ja'afar ɗan Abi Talib, akwai Zaid ɗan Harisa. Da aka je aka kashe waɗannan kwamandoji gaba ɗaya, da aka kashe su gaba ɗaya, Khalid ɗan Walid ya ɗauki tuta ba tare da an naɗa shi ba. Aka je aka yi nasara. Bayan an dawo, duk da haka abin yawa manzon Allah zafi, ya ce waɗannan mutane sai an je an sake lallasa su. Shine sai ya naɗa tawaga. To sai rashin lafiya ta kama shi. A halin ya naɗa tawagar, ya naɗa Usama ɗan Zaidi, ya ce shine shugaban da zai ja wannan rinduna a tafi. Sai rashin lafiya ta kama shi. To manzon Allah ya wasiya da lallai a zartar da wannan tafiya, kuma a zartar da shugabancin Usama ka a tsauya, sallallahu alaihi wasallam. Wa ausa bil ansari khairan. Manzon Allah ya wasiya da cewa a kyautata wa al ansar. Manzon Allah ya ambace su da cewa, in ba ku manta ba, ku koma ku saurari kasusuwan da na yi na sa musu Umar, kasusuwa guda biyar ne. A ciki akwai wannan wasiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ma kuma Umar ya yi irin wannan wasiyar. Ita ce mutanen Madina, ansar, mutane ne waɗanda 'yan gari ne, baƙi suka zo muhajirai, suka ɗau gonaki da dukiya da jali da mata, suka yi musu maraba goma ta arziki suka yi musu. Manzo Allah ya ce to a kyautata musu, a mutunta su, don sun yi wannan abin ne saboda musulunci. To wannan na daga cikin wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ausa bis salati, manzon Allah ya wasiya da a kula da sallah, a yi ta akan lokacinta, a bata haƙoƙinta. Wa ma malakat aymanukum, manzon Allah kuma ya wasiya game da bayin ku waɗanda kuka mallaka. Manzon Allah ya muku wasiya akan ku kula da su da kyau. Wala anal yahuda wan nasara, manzon Allah ya tsine wa Yahudawa da Kiristoci, littikhadhihim qubur anbiya'ihim masajida, saboda sun mayar da kaburbukan annabawansu wurin yin sallah suna sujuda. Wanaha an ittikhadhi qabrihi wathanan yu'bad, manzon Allah kuma ya hana al'ummar shi su mai da kabarin shi gunki wurin bauta. Duk abin da ya zan bauta ce za a yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce kar a yi wannan ga kabarin shi sallallahu alaihi wa sallama. Wa amara bi ikhrajil yahudi min jaziratil arab, ko manzon Allah ya umarni da fitar da ainihin Yahudawa daga yankin ƙasar Larabawa. Wa khataba fi nasi kal muwaddi' lahum muhadhdhiran min at-tanafus ala ad-dunya. Manzo Allah ya khutuba ga mutane. Wannan hudubar sai ta zama kamar bankwana ike gare su, yana mai tsoratar da su game da gogoriyo da kuma ainihin wato rikicin neman duniya, li'alla tuhlikahum, don kada duniya ta hallaka su, kama ahlakatil umama qablahum, kamar yadda duniya ta hallaka al'ummomin da suka zo kafin su. Wasta'adhana zawjatihi sallallahu alaihi wasallama fi an yumarrada fi baiti Aisha radiyallahu anha. Sannan manzon Allah ya nemi izinin matan shi akan su yafe, su ƙyale shi a yi jiya shi a ɗakin Aisha, domin a wannan lokaci da jiya ta jiya jama'a, sai zama yau ranar girkin wance ce sai a ɗauke shi a kai shi, gobe ranar girkin wance sai a ɗauke shi a kai shi. To sai zama yawo da shi a matsayin mara lafiya ɗaki zuwa ɗaki ya yi yawa. Sai ya tattara matan shi, ya nemi ainihin wato izinin su akan siyafe ya zauna a ɗaki ɗaya, shine ɗakin As-Sayyida Aisha. Fa'azinna lahu, su kuma sai suka yi mishi izini su matan nashi. Wa inda mashtadda al-maradu, wa inda mashtadda bihi al-maradu, yayin da rashin lafiya ya tsanani gare shi sallallahu alaihi wa sallama, qala lis-sahaba alladhina kanu hawlahu fil manzil, sai manzon Allah ya faɗa wa sahabbai da suke ainihin tare da shi a gidan nashi, wa fihim Umar ibn al-Khattabi, a cikin su akwai Umar dan Khattabi, ya ce halummu aktubu lakum kitaban, ku zo in rubuta muku wata takarda, lan tadillu ba'dahu, ba za ku sake rikici ba bayan wannan takarda.
Wa qala Umar radiyallahu anhu, sai Umar Allah ya kara mishi yarda ya ce, qad ghalaba alaihi alwaja, ai rashin lafiya yayi tsanani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa indakum alqur'anu hasbukum kitabullah. Umar ya ce kuna da Qur'ani, littafin Allah ya ishe ku, wannan littafi manzon Allah zai rubuta? Rashin lafiya ya tsanani gare shi. Fakhtalafu, sai sahabbai sai rikici ya faru tsakaninsu. Faminhum man yaqulu qarribu yaktub lakum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wasu na cewa ku matsa, ku kusantar mishi da takarda, manzon Allah rubuta muku takardar da yake so. Wa minhum man yaqulu ma qala Umar, daga cikin su akwai wanda kuma ke faɗin irin magana ta Umar cewa a'a, wani littafi kuma zai rubuta mana bayan ga littafin Allah muna da shi. Falamma aktharu laghta, yayin da suka ainihin yawaita hayaniya da jayayya, wal ikhtilaf da kuma saɓani, qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce qumu anni, ku tashi ku bani wuri, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Waɗanda ke bin karatuttukanmu na Sahihul Bukhari, da muka zo kan wannan hadisi mun tsaya mun yi cikakken bayani. Abin da zai tabbatar maka da fahimtar Umar a nan ita ce daidai. Bayan wannan abu manzon Allah ya watsake ya ci gaba da kwanaki. Shin a lokacin da ya watsake ya dawo cikin hayyacin shi, ya sa an kawo wata takarda ya rubuta littafin ko kuma takardar? Bai sa ba. Da wannan malamai gaba ɗayansu suka ce ashe Umar ya dace sadda ya hana a ba manzon Allah wace takarda kuma, cewa ashe Umar ya fahimci zazzaɓi ne ya tsanani har manzon Allah yake ga akwai wani abu da zai rubuta. Me zai rubuta bayan littafin Allah? To da a ce wannan abin lallai ilalla a rubuta shi, sanda ya watsake da sai me? Sai ya rubuta. Don haka Umar wannan an ƙididdiga yana daga cikin gamdakatar da Allah ya mishi. Ka je ka karanta ainihin Fathul Bari, mun tattauna wannan mas'ala insha Allah. Walamma lam yastati al-khuruj ila an-nasi, haka nan kuma da manzon Allah ya kasa fitowa ga mutane, was salati bihim, ya kasa fitowa ya musu limanci, amara ama Aba Bakr radiyallahu anhu an yusalli bin nasi, sai manzon Allah ya umarci Abubakar ya je wa mutane limanci. Fa salla bin nasi iddata ayyamin, sai ainihin Abubakar ya kwana da kwanaki ne wa mutane limanci, fi hayati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qabla yawmin min wafatihi, saura kwana ɗaya da rasuwar shi, wato ana gobe zai rasu, tasaddaqa bi dananira indahu qalila, yan wasu dinarori, wasu yan kuɗi kaɗan da suka rage a wurin shi, sai ya ɗibe su ya sadaka da su. Na haka manzon Allah bai rasu ya bar ko taro ba, ko sisin kwabo bai rasu ya bari ba. Yana kashe gari zai rasu ya ɗibi 'yan kwabban da suka rage mai sai ya sadaka da su, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Jama'a, ina so ku gane, kamar yadda na ce muku, muna karatun sira ne kuma muna karatun fiqhu sira ne ala tariqatil qudama. Waɗannan takhrijat da ke ƙasa, duk maganganun nan da ake faɗi, maganganu ne waɗanda kowace an taƙaito ta ne wajen shafi ɗaya ce ko rabin shafi, sai a taƙaita ta a cikin sadara guda, sai a ce maka duba littafi kaza, shafi kaza, juz'i kaza. Don haka aikinka ne a matsayinka na ɗalibin ilimi ka je ka duba su, domin tattara ilimi kake yi. Ina fata an gane. Wa qala, sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la nurathu, mu annabawa ba a gadan mu, ma taraknahu sadaqa, abin da muka bari sadaka ce. Don haka tun da ran shi sai ya fara sadaka da abubuwan. Ina fatar an gane. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa fi yawm al-ithnain min shahri rabi'in al-awwal li'ami 11 min al-hijra, yayin da ko kuma a ranar Litinin wadda ta daidai da ainihin wato ko watan Rabi'in awwal, Litinin ta cikin watan Rabi'in awwal a shekara ta 11, wa inda duha, da hantsi, tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rasu, tasliman kafira, Allah ya ƙara mishi tsira da aminci mai yawa. Ina so kafin mu tafi da nisa, da yake kun ga amfanin kamar yadda na ce fiqhu sira din ake karantawa. Wani karatunmu da muka yi na ƙarshe, ban sani ba ko kasa da ya ɗauka ko kuma mun yi off camera ne, ba mu sani ba, amma an yi tambaya akan ina gaskiyar cewa 12 ga watan Rabi'in al'awwal manzon Allah ya rasu. Kamar yadda muka ce, 12 ga watan Rabi'in al'awwal da aka ce an haife shi ba daidai ba ne.
To ina gaskiyar kuma cewa 12 ga watan Rabi'in al-Awwal ne ya rasu? Wannan magana ga ta malamin ya tattauna ta a ƙasa, ya ce a lamba ta 5 a wannan shafi na 663, ya ce ikhtalafa ahlul ilmi fi tarihi wafatihi sallallahu alaihi wa sallama. Malamai sun yi saɓani game da kwana nawa ga wata ne manzon Allah ya rasu, nawa ga wata ya rasu. Ba'da ittifaqihim ala annahu yawm al-ithnain, bayan sun haɗu akan cewa ranar Litinin ne ya rasu. To amma Litinin nawa ga wata? Ina fata an gane. Fi shahar Rabi'in al-Awwal, dukkan malamai sun haɗu akan cewa ranar Litinin a watan Rabi'in al-Awwal. To amma nawa ga watan Rabi'in al-Awwal din? Sai ya ce wal jumhuru ala annahu thani ashar, mafi yawancinsu sai suka tafi akan cewa 12 ga watan Rabi'in al-Awwal ne. Walakin qala ba'd ulama, sai dai an samu wani cikin malamai ya ce innahu la yasihu, wannan magana bata tabbata ba. Li'anna hajjatal wada, domin ita hajjin bankwana wadda manzon Allah ya je, kanat waqfatuha yawmal juma'a, an hau Arafatta ne a ranar Juma'a. Fala yastaqimu an yakuna yawmal ithnain thani ashar min Rabi'in al-awwal, dan haka a ƙididdigar kwanaki ba zai yiwu kuma a ce 12 ga watan Rabi'in al-awwal ta yi daidai da Litinin ba, ba zai yiwu ba. Wannan abin statistic ne mai sauƙi. In ka iya 1 2 3, za ka je ka zana kalanda. In ka zana kalanda za ka iya ganewa, za a gane ba Litinin ba ne. Abu ne mai sauƙi, shi yasa daɗin magana ta ilimi kenan. Kuma wannan ke nuna maka cewa jumhur baya nuna gaskiya abu, domin jumhur sun tafi akan cewa 12 ga watan Rabi'in al-Awwal ne, amma me dalili? Babu dalili. Rajman bil ghaibi ne kawai suka yi. Ina fata an gane. Ko kuma an yi inda akuyar gaba ta sha ruwa nan ta baya take sha, kamar yadda aka yi wajen haihuwar shi. Ibn Hisham ne ya zo ya faɗi a cikin sirar ranar 12 ga watan Rabi'in al-Awwal aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu hadisi, ba aya, babu asar, ba komai, ya kawo magana kawai ya toka rayu wuce. Da yake littafin shi na daga cikin littafan farko a fagen sira, sai masu ɗibowa kawai suka yi ta ɗibowa daga gare shi. Shi yasa in kuka rasa malaman hadisi a cikin ku waɗanda in sun ɗibo sai sun tace, to lallai kwalara za ta kama cikin hadisanku. Allah ya kiyaye. Mala yake cewa taqulu Aisha radiyallahu anha, Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta ce, falamma nazala bihi wa ra'suhu ala fakhidhi, yayin da ainihin rasuwa ta sauka gare shi, kanshi yana kashin gida akan cinyata, ghushiya alaihi, sai ya suma sallallahu alaihi wasallam. Rigiji gabci. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Kaji lokacin da mutuwar ta zo dab zai rasu, sai da ya suma tukuna. Ina fata an gane. Yawwa, don kasancewa Allah ya yi gaskiya, ko ƙwaro ne ya zo mutuwa sai ya ci ɗacin fitar rai. Tun daga manzon Allah ya fi kowa duniya da lahira gaba ɗaya, amma kaji da ya zo rasuwa, Aisha ta ce yana kashin gide a kan cinyarta sai ya suma, summa afaqa, sannan sai ya farfado. Fa ashkhasa basaruhu, sai ainihin ya basarahu ila saqafil bait, sai manzon Allah ya kallara idan shi yana kallon rufin ɗaki, kamar yanzu ka ce silin. Sai ya kallara idan shi yana ta kallon ainihin saman rufin ɗaki. Thumma qala, Aisha ta ce sannan sai ya ce, Allahumma rafiq al'a'la, ya Allah bayin Allah maɗaukaka. Shikenan a lokacin sai ran ya fita. Ma'ana Allah ne ya bashi zaɓi, don ya sha faɗan wannan maganar tun kafin ya rasu, yana cikin rashin lafiya, yana cewa Allah ya bashi zaɓi akan ya zauna tare da waɗannan abokan zama na ƙasa ko ya tafi wurin abokan zama maɗaukaka. Sai ke cewa ya zaɓi maɗaukaka ɗin. Shine sai Aisha ta ji shi yana cewa Allahumma rafiqal a'la, ya Allah na zaɓi abokan zama maɗaukaka. Shikenan sai ran ya cika, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa tasarraba hadha an-naba'ul fadih, wannan labari mai rikitarwa sai ya ainihin kewaya. Wal hadath aljulal aljalal ko labarin nan wannan mai girma sai kewaya ila sahaba, zuwa ga ainihin sahabbai. Fa azlamat alaihim duniya, sai duniya ta cika huznan, Duniya ta cika da ainihin ɓacin rai ga sahabbai. Hatta ko ala firaqil habibi khalilir Rahman al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama, saboda rabuwa da babban masoyi, babban baji daɗin Allah, zaɓaɓɓen Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sahabbai hankalinsu ya tashi. Wa asaban nasa bi hadha al-hadath al-julal al-azim dihshatun azima. Wannan ainihin wato al'amari mai girma babba da ya faru sai ya sa mutane suka samu ɗimuwa da ruɗewa mai girma. Faminhum al-musaddiq, daga cikinsu akwai wanda ya gaskata, kawai kwakwalwar shi ta iya ɗauka, eh, manzon Allah ya rasu. Wa minhum ghairu zalik, akwai wanda kwakwalwar shi ta kasa ɗauka sai ya rikice. Wa qama Umar, Umar sai ya miƙe, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yarda. Yakhtubu fin nas, yana jawabi a cikin mutane. Wa yaqulu, yana cewa, ma mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai rasu ba, wala ya mutu, ai manzon Allah ba zai rasu ba, hatta yaqtula Allahu almunafiqina, sai Allah ya kashe munafukai gaba ɗaya. A wurin Umar manzon Allah ba mutuwa ba, ya tafi ganawa ne da Allah. Umar ya yarda da wannan magana da bakin shi yake faɗi, kuma har yana kamfen ɗinta a cikin mutane, lallai mutane su yarda. Kamar ma ka ce mishi, to da ka ce manzon Allah bai rasu ba, ina ya tafi? Ya tafi ganawa ne. A da ka ce manzon Allah bai tafi ba, yo me ya rage? Sai ce ai ba zai rasu ba har sai Allah ya kashe munafukai ya gani. Kaga Umar anan ya rikice. To an samu irin su da yawa. Amma Abubakar ne Siddiq, amma Abubakar ne Siddiq, shaykhu ashabin nabi kenan, radiyallahu ta'ala anhu, fa innahu kharaja, shi kan ya fito daga gidan shi ne, domin ran nan Abubakar ya kwana ne a Awali, yana da wata mata a Awalil Madina. Awalil Madina ita ce idan ka fito daga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta wajen ƙofar Baki'a, sai ka ainihin tinkaro ka wuce ta gaban ƙofar Baki'a kai tsaye, in ka yo cikin Madina to kayo Awalil Madina. Har yanzu wannan anguwa ana ce mata Awali, sai dai tir tana cike da 'yan Shi'a da yawa anguwar a yanzu. Annakhawila, ka je ka ga akwai rahoto da na sa kusan shafi 50 a kansu, tafi ka duba www.fnoor.com ɗin nan, za a ga na kira su da Nakhawila, shine rubabbun dangi. Eh, rubabbun dangi. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Ina fata an gane. To a wannan anguwa Abubakar yake zaune, yana da ainihin gida, akwai matar shi a wurin. A wannan rana a nan ya kwana. Abubakar ya taho ya ji labarin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya fito. Wa Umar yukallimun nasa, Umar na magana da mutane. Faƙala, sai ya ce, ijlis ya Umar, zauna ya kai Umar. Fa ba, sai Umar ya ƙi an yajlisa, sai Umar ya ƙi ya zauna. Fa aqbala nasu ilaihi. To anan kun ga da yake asali ba sira muke karantawa ba, kamar yadda na ce takaita abubuwan ake yi. A lokacin da ya ce wa Umar, don Umar ya hau kan mimbari ne, sai ya ce wa Umar sakko, sai Umar ya ƙi. Sakko, sai Umar ya ƙi. Inda za ka gane yadda salaf suke da natsuwa, bai kama shi da kokowa ba. Shi yasa irin yadda kuke dinnan, mutum ya cije a masallaci, ku ce yan agaji a waje da shi, sai ta hargitse. A'a, sai Abubakar ya ƙyale shi, sai ya tsaya a ƙasan mimbarin, sai ya fara inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, sai kamar ma ba Umar a wurin, sai ya ci gaba da khutuba, ya share Umar. Da ya waɗannan jawabai, fa aqbala nasu ilaihi, sai mutane suka karkato gare shi, wa tarako Umar, sai suka watse wa Umar radiyallahu anhu. Fa qala, sai ya ce, amma ba'du, bayan haka, man kana minkum ya'budu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama fa inna Muhammadan qad mata. Jama'ar musulmi, daga cikin ku wanda yake bauta Muhammadu, to Muhammadu ya mutu. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu. Wanda ko Allah yake bautawa, to Allah rayayye ne, baya mutuwa. Allahu akbar. Duk sanda ahli sunna suka rasa irin wannan dattijan sun kaɗe, sai aƙida su ta lalace. Shine duk abin da ya faru ana so a samu wani mai saiti cikin ahli sunna wanda bai da huluwi. Yanzu wannan aƙidar da a ce an kyala Umar ya yaɗa ta, ba samu wani dattijo ya tsaya akan haka ba, da shi kenan sai ta yaɗu a duniyar musulmi cewa manzo Allah ya ba mutuwa ya ba. Yo an yi haka ma ina aka tsira a wurin wasu?
Har yanzu ka je wurin wasu sai su ce ina manzan Allah ba mutuwa ya ba, ya faku ne. Ai manzan Allah da rasuwa ya, ina kaza ma ba za ta yadda a yanka ta ba. Kaji ƙaryar banza, ƙaryar wofi, kazar. Haka suke cewa tun muna yara suke faɗin haka waɗannan shehunan ƙaryar. Wai da manzan Allah ba fakuwa ya ba, ya ɗan yi lambo ne. Wai ba dan haka ba kaza ma ba za ta yadda a yanka ta ba. Tuni da za a tsinka kanta ba ma sai an yanka ba, za ta ɓata mutane lokaci. Ina fata an gane. Manzan Allah rasuwa yayi, rasuwa gare shi ai ba na ƙasa ba ce, domin mai kafin shi manzanni da yawa sun rasu. To tunda sun rasu, shi in ya rasu ba na ƙasa ba ce, daraja shi ce ta ƙara ɗaukaka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai ce fa inna Muhammadan qad mata wa man kana ya'budu Allah, wanda ke bautawa Allah, fa inna Allah hayyun la yamutu, Allah rayayye ne baya mutuwa. Qala ta'ala, Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba zama ya zo yi ba, manzo ne shi wanda kafin shi manzanni sun gabata. Tunda sun gabata shi ma dole ya gabata. Ma jaza alal mithli faja'izun alal mumathil, haka suke cewa duk abin da ya yiwu ga wane to zai yiwu ga irin shi. Kowa yadda Adam ya rasu, kowa yadda Ibrahim ya rasu, to Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma irin su ne. Tunda sun rasu shi ma zai yiwu ya rasu, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Domin mutuwa ba na ƙasa ba ce. Da mutuwa na ƙasa ce to annaba ba za su rasu ba, amma ba na ƙasa ba ce. Ina fata an gane. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ila qauli, har zuwa idda Allah madaukakin sarki yake cewa ash-shakirina, shine wa sayajizillahu shakirina, ko har zuwa ƙarshen ayar. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Qala rawul hadith, mai riwayar hadithin shine Anas dan Malik, Allah ya ƙara mishi yarda, yace wallahi na rantse da Allah, laka anna an-nasa lam ya'lamu anna Allah anzala hadhihi al-aya hatta talaha Abu Bakr. Wallahi kamar mutane ba su san an saukar da wannan ayar ba har sai yau da Abubakar ya karanta ta. Fatalaqaha minhu nasu kulluhum, sai mutane gaba ɗaya suka koyi karatun wannan aya a wannan rana a bakin Abubakar. Ku ji jama'a, sun karanta ayar sun haddace, amma yau gaba ɗaya sun lalube ta me sun rasa. Sai da Abubakar ya zo ya karanta, sai zama ji Anas yadda yake ta'abiri, sai ya zama kama Abubakar ne ya lakkana musu, kama ba su taɓa ji ba, sai da Abubakar ya faɗa musu Allahu Allahu Ar-Rahmanu misali talakki, kamar sai da ya ce musu wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, su ma suka karanta. Sai da ya zama a bakin Abubakar ran nan kuma mutane suka ɗauki ayar. Radiyallahu ta'ala anka ya shaykh alqaumi. Abubakar ne Siddiqu kenan. Sai yake cewa fama asma'u basharan minan nasi, yace babu wani mutum cikin mutane da naji illa ya tuluha, sai dai in ji yana karanta ta. Duk inda ka kewaya a Madina sai ka ji kawai ana karantawa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ma'ana yau tafsirin ayar ya zo musu, don haka sai kowa ya fahimci ayar. Ina fata an gane. Sai ce fa akhbarani Sa'id ibn al-Musayyib, sai Sa'id dan Musayyib bani labari. Wannan kuma wanda yake faɗin wannan maganar ba shi wancan da aka ce rawil hadith ba, domin rawil hadith a can asali Anas ne. To a nan Sa'id ibn al-Musayyib da aka ce fa akhbarani Sa'id ibn al-Musayyib, wanda ya ruwaito hadisin daga Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ya ruwaito daga Anas, to shine yake bada wannan labarin. Ina fata an gane, wato Anas ko kuma Abu Sa'id al-Khudri, ɗayan biyun su suka ruwaito ko duka. Sai ce anna Umar radiyallahu anhu qala, Umaru Allah ya ƙara mishi yarda yace wallahi ma huwa illa sami'tu Aba Bakrin talaha, wallahi sai katsam naji Abubakar kawai ya karanta wannan aya. Faqa'attu, sai na zauna, hatta ko ma taqilluni rijlaya, har ma kafafuwa na sun kasa ɗauka ta, gwiwa ta yi sanyi kuma kafafuwan ma sun kasa ɗaukar shi. Ya ce wa hatta ahwaitu ilal ardi, har ma sai da na afka ƙasa, hina sami'tuhu talaha, yayin da na ji shi ya karanta ayar, alimtu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qad mata.
Sai na fahimci, na san Annabi ya rasu kenan. Jama'a kun ji, hatta su da kansu salaf, ba mu salafiya ba, su da kansu salaf suna buƙatar malamansu su fassara musu aya daidai da abin da Annabi yake nufi su fahimce ta, balle mu. Ko kun fahimci me nake son in ce? Abin da muke cewa kullum a cikin da'awar mu shine mu ba mu muka zo da da'awar sunna Najeriya ba, ba mu muka ce a zo a bi Qur'ani da hadisi ba. Tuni akwai wannan da'awar fiye da shekara 500 a ƙasar. Amma daga cikin mumayyizat na da'awar mu ita ce shekara 200 da ta wuce Dan Fodiyo ya taso ya samu ana kira zuwa ga Qur'ani da hadisin, amma ba a manhajin salaf ba. Sai zo ya fara kira ala manhajin salaf. Don haka kusan duk littafin shi da ya rubuta sai da ya yada wannan da'awar, yana cewa a zo a bi tafarkin salaf, tafarkin salaf. To wannan na daga cikin abin da Ɗan Fodiyo ya zo da shi. Da Turawa suka zo sai suka karya wannan gwamnatin bayan Ɗan Fodiyo ya rasu, Allah ya ƙara mishi yarda. To me ya faru? Sai da'awar sai ta sake komawa ana yin ta zuwa ga Ƙur'ani da hadisi, amma wannan bata hana a yi guru da laya ba, bata hana a yi tsafi ba, bata hana a yi zina da matan mutane ana cire musu gashin munkiri ba, duk amma da sunan Ƙur'ani da hadisi. Akwai ayoyi da hadisai duk da ake ja akan duk waɗannan abubuwa. Sai wajen shekara 70 da ta gabata sai su Abubakar Gumi suna matasa sai suka fara jawo ayoyi da hadisai, amma su ne suna koma suna ɗibo fassarorin malaman farko. To sai suka sake kunna wannan fitilar. To waɗannan su ne mumayyizat na da'awarmu. Don haka da Ɗan Fodiyo da su Abubakar Gumi da mu, ba mu muka zo da da'awar sunna Najeriya ba, amma daga cikin nakta muhimmancin abin da muka zo da shi shine a fassara Ƙur'ani da hadisin a bisa fahimtar da salaf suka yi, ba a bisa fahimtar mu ba mu, ba kuma kai ba, ba kuma wani malami kowaye da ke duniyan nan ba yanzu. Don haka ka ji har Abubakar Gumi ya rasu, Allah gafarta mai, sai ce karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Amma sai marmaza ya ce amma ba za ka iya karanta hadisi ka fahimce shi ba sai ka bi fassarar malaman farko. To ka ji inda muka kwana, ka ji kuma inda muka tashi. Wannan abin in Malam Abubakar Gumi ya faɗi sai sauri sai jawo aya sai ya ɗaure ta, sai ce me? Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Duk malaman duniya da ke kira zuwa ga da'awar salafiya, wannan ayar ta Malam Abubakar Gumi suke ɗauka suke sharhi, cewa duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan shiriya ta bayyana gare shi, yake bin wata hanya wadda ba ta muminai ba, to ya kama bata. To za mu ɗora shi akan abin da yake so ɗin a nan duniya. Bata yake so, to sai Allah ya tunkuɗa shi ya bata ɗin, sannan ranar lahira Allah ya saka shi a wuta. Don haka abin da mu muke kiran jama'a zuwa gare shi shine, na'am, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah, amma yaya ya yi sallar? Idan ka karanta aya da ta ce a yi sallah, in ka tashi kai sallah, sai a ce to kana da dalili akan yadda kai ɗinnan haka Annabi ya yi? To sai a ce fassara ayar kenan, yadda Annabi ya shine fassara ayar. Amma in ka ce a tunda dai Allah ya ce a yi sallah, a yi sallah, a yi zakka, a yi zakka, a yi azumi, a yi azumi, ba tare da lura da yaya shi Annabi ya azumin ba, yaya shi Annabi ya sallar, yaya ya zakkar, yaya ya ce a yi, wannan bayanan nashi su ne abin da ake kira fassarar malaman farko. Ita ce Allah yake ishara da wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim. Mun saukar maka da azzikir, azzikir Qur'ani da sunna, don kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Don haka a nan abin da nake so ku duba jama'a, salaf ɗin isu isu, yanzu Umar ya haddace wannan ayar, sahabbai sun haddace wannan ayar, amma abin da suka fahimta daban, abin da ayar take nufi daban. Shine abin da suka fahimta su gaba ɗaya ma ba su ma fahimci manzon Allah zai rasu ba tukuna. Ko kun fahimta jama'a? Sai wannan dattijo guda ɗaya wanda ya fi kowa zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana tsohon almajirin shi da ya fi kowa sanin shi da me yake nufi, sai ya ce ai wannan ayar, ai wannan mutuwa ita ce fassara ayar, ita mutuwar tashi ita ta fassara ayar.
Sannan suka dawo cikin hayyacin shi. Idan ya zama salaf su da kansu suna buƙatar malaman su tsaya su fassara musu me aya kaza take nufi. Yanzu kawai wani dan ya aje gemu, ya ɗage wando, ya sa rawani, jama'a sai ɗauko aya sai fassara sai ce a fahimta shi. Waye shi? Shi fa yana rayuwa ne a zamanin da manzon Allah ya ishara da cewa zamanin sharri. Duk wani zamani da ya biyo bayan zamunan uku ɗin nan zamanin sharri ne. In kana son ka yi addinin da aka yi a zamanin alheri, sai ka ɗauko wancan addinin da fassararsu. Shine khairun nasi qarni, thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum. Duk wani alheri a nan aka take shi gaba ɗaya. To duk wani wanda zai ibada da fassara da fikihu da duk abin da har nahawu, duk nahawun da ka kirkiro bayan nan shi kanshi bid'a ne. Duk abin da za a yi gaba ɗaya ka a wuce khairu, duk abin da aka wuce khairun nasi to ya shigo zamanin sharrun nasi. Don haka kana rayuwa a zamanin da yake ba abin da ke cikin sai sharri. To kana son addinin ka ya rayu ya gyaru, sai ka ɗauko addinin da aka yi, aka saukar, aka fassara shi a wani zamani, zamanin alkhairi. Na haka abin da da'awar mu take kira kenan. Sai a zo a ce to da suka ce sunna, sun fi kowa sanin sunna ne? A'a, ba nan asali ba da'awar kenan ba. Asalin mu da'awar mu ita ce kiran mutane da cewa a wajen aƙida, duk wata aya da zaka fassara game da aƙida, sai ka duba haka manzo Allah ya fassara ta, in ba haka ba ne wuta zaka. Duk wata aya da ka fassara game da sallah ba haka manzon Allah ya fassara ba, wuta zaka. Shine kana cikin ƙungiyoyi 72 ɗin nan yan wuta. Hadisi ne sahihi ya zo cikin littafin Sunan Tirmidhi da Kitabu Shari'a ta al-Imam Abubakar al-Ajurri. Annabi ya ce Yahudawa sun kasu kashi 71, Kiristoci 72, Musulmi za su kashi 73. Sai ya ce 72 gaba ɗayansu 'yan wuta ne, sai ƙwaya ɗaya. Sahabbai suka ce wacce ce ba 'yar wuta ba? Sai ce ma ana alaihi yauma wa ashabi, abin da ni da sahabbai na muke akai a yau, abin da suke akai na me? Na karatun Qur'ani da fassara Qur'ani. Don haka hatta karatun Qur'ani in ka zo da wanda ba irin na manzon Allah ba, sai a ce na'am, ka karanta Qur'ani, amma wuta za ka. Shine kana cikin waɗancan ƙungiyoyi 72. Don waɗancan ƙungiyoyi 72 da annabi ya faɗi ba fa ƙungiyoyin kafirai ba ne. Cewa ya al'ummar shi a nan me yake nufi? Ummatul ijaba, al'ummar da suka bi shi amma sun kaucewa abin da yake akai. Don haka ya ce abin da shi da sahabban shi suke akai a yau, to abin da aka kirkiro a bayan shi ko wata fassara ba. Don haka jama'a, muna nan mun doge duk zagi da za ku yi mana, da sharri da ƙazafi da nunkufurci da kutu-kutu da kutun gwila, ba za mu canza ba, ba za mu yi fushi ba, ba za mu yi ɓacin rai ba, ba za mu canza ba. Muna nan, ko ku fahimta ko ba ku fahimta ba, Allah ya kiyaye. Amma fatanmu shine ku fahimta. Abin da muke kiran ku ba ƙungiya ba ce, ba mazhaba ba ce, ba ɗariƙa ba ce, manhaji ne. Tafarki ne muke kiran ku. Shine me? Tafarkin manzon Allah wajen fassara hadisi, tafarkin manzon Allah wajen fassara me? Fiqihu, tafarkin manzon Allah wajen fassara aqida, tafarkin manzon Allah wajen kaza. To wannan in ka san baka amince ba, ka ja bakinka kai shiru shefi. Amma ba haka ba, sukar wannan da'awar to na koma zuwa ga asalinta. Saboda haka jama'a, babu wata mujamala, ba wani dunkule baki. Muna kiran kowa ya bar abin da yake, duk wani tafarki ka da ka zama salafi. Zaman ka salafi baya cire ka daga ƙungiya. Za ka iya maintaining ƙungiyar ka. Kai dan ƙungiyar Izala ne ta Jos ko ta Kaduna, kai dan Fitiyanu ne, kai dan Jama'atu ne, ko me kake, tunda kai musulmi ne. Abin da ya saka ka matsala ba wai Fitiyanu ba, ba Jama'atu Nasiru ba, ba Izala ba, ba ita ce matsalar ba. Matsalar ita ce kai ne da kanka ka kauce daga wannan tafarkin. Za ka iya tsaya kana cikin ƙungiyarka, don ma'anar ƙungiyar ita ce wata tafiya ce ta yi wa addini hidima. Wannan ba laifi ba ne. Kuma wannan hidimar ba za ta hana kana yin ta Kana bin yaya manzon Allah ya yi sallah, aƙida wacce ce irin ta manzon Allah. To amma idda ka samu matsala, sai ka fahimci ana kiran ka zuwa ga salafiyanci, wai ana cewa ne ka bar Izala ka dawo ƙungiyar salafiya. Ƙungiyar salafiya ba ƙungiya ba ce, ai manhajin salafiya ba ƙungiya ba ce. Ana kiran ka manhaji ne zaka ɗabbaka. Ma'ana manhaji shine aya kaza da zaka ja ta kai da kanka ka fassara ta, to daga yau ka sake fassara kanka. Shine sai ka ce wannan ayar yaya manzon Allah ya fassara ta, wannan hadisin yaya manzon Allah ya fassara shi, wannan mas'alar ta fiqhu yaya, me na manzon Allah a ciki. Shine abin da muke kiran ka. To wannan is an additional task, wani ƙarin aiki ne akan aiki da Qur'ani da hadisin. Shine misali, yanzu mutumin da ya zo zai yi sallah a masallaci, kafin a fara sallar farilla, kafin ya zauna a masallaci akwai sallar da ake kira tahiyatul masjidi. Sai zo zai yi tahiyatul masjidi, sai ga wani ma ya zo zai yi tahiyatul masjidi. Sai zai ce to ai tunda annabi ya ce in ka zo masallaci kar ka zauna har sai ka yi sallah raka'a biyu tahiyatul masjidi. Kaga wannan menene? Hadisi ne sahihi, yana cikin Sahihu Muslim. To kuma ga manzon Allah ya ce wanda ya yi sallar jam'i yana da lada 25 ko 27. Wannan hadisi ne sahihi, yana cikin Bukhari. Sai ka haɗa waɗannan hadisan guda biyu, sai ka ce mishi zo mu yi jam'i. Kaga hadisai ne ka yi aiki da su, hadisai ne ingantattu, gashi kaji na takhrijin su, amma ka yi bid'a. Me yasa? Saboda ba shi cikin shiriyar manzon Allah yin jam'i a wajen tahiyatul masjidi, kowa sai dai ya tashi. Kenan a she kaga hadisan ba za ka yi talfiki ba, ba za ka ɗauko wannan ka jona nan, wannan ka jona nan, wannan sai a duba wannan abin da jonin jonin ka ya haifar. Manzon Allah ya yi irin haka shi da ya faɗa hadisan. Amma duba yanzu ka zo za ka yi sallar walaha, wani ya zo zai sallar walaha, za ku iya yin jam'i. Me yasa? Saboda hadisi ya zo, hadisi ya zo na cewa za a iya yin sallar duha jam'i. Hadisi yana nan cikin Sahihul Bukhari daga Anas. Ka zo za ka yi wa duha, wannan ya zo zai yi, shikenan zo in bi ka ko zo ka bi ni, shikenan sai ku yi. Me yasa a nan manzon Allah ya yi? To manhajin yana buƙatar mutumin da bai ruɗe ba ko ba a ruɗa shi ba zai saurin fahimta. Amma mutumin da aka je aka ruɗa shi, aka ce su Albani sun kafa wata ƙungiya, sun sa mata salafiya, su ne ma shugabanninta, suna nan za su rusa ƙungiyar mu, duk abin da zai ji tukuna wancan ƙararrawar da aka kaɗa mai ta coci a ka, to ta doɗe kunnen shi kafin ya ji wannan yayi nisa. Amma ba haka ba, wannan abu ne mai sauƙin a fahimta. Shine taguwa da wando, mana riga da wando, in yi zazzagancin riga da wando da takalmi da hula da zobe da agogo. Da ka tashi agogonka sai ka ɗaura shi a ƙafar dama, agogo a ƙafar dama, ina fata an gane. Takalmanka kuma sai ka soka su a hannu, riga kuma sai ka sawo ta ta ƙasa, wandunan kuma sai ka zura hannayenka a ciki, sai ka fito kana takama. Tsakani da Allah, ka haɗu ko baka haɗu ba? Ka haɗu, don ka sa riga da wando da takalmi da agogo, ga turare ka fesa. Amma tsakani da Allah, a wurin mutane me kai? Mahaukaci ne. Amma kuma ka sa kayanka. Amma me matsalar? Su ne kowanne baka sa shi a inda ya kamata a sa shi ba. To abin da muke kira kenan, hadisai ne kuke ɗibowa kuke aiki da su, amma hadisan fassara ku ce, ba fassara manzon Allah ba. Ayoyin fassara ku ce, ba fassara manzon Allah ba. To Malam Bakar Gumi ya share rayuwar shi yana waɗannan bayanan, amma mutanen ƙasar nan wai ba su fahimta ba. Da muka zo wai mu muka fasa. Allah ya ji kan Malam Sama'il Idris, ya ce Abubakar Gumi ya daɗe yana yayyafa ruwa sama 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 sama, ya ce da muka zo mu muka fansama shi. To abin da ya faru, mu fantsamawar muka yi, wato kuma lokaci ne yayi, lokaci ne yayi. Malam Sama'il Idris ya faɗi wannan magana ne lokacin da Malam Abubakar Gumi ya tafi taron Rabitatul Alamil Islami, an zauna ana jiran za a yi karatun Sahihul Bukhari, bai zo ba. Sama'il Idris ya je ya fito da littafin Al-Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. Wannan littafin ba wanda ya san Mala ya rubuta shi sai waɗanda al-aqrabul aqrabina. Mala ya rubuta littafin yana jiran lokaci yayi ya fito da shi. Kai Sama'il Idris da ka zo sai ka buɗe, to tunda malam yau bai samu zuwa ba, bari ku ji. Ya buɗe ya karanta a mutane littafi. Nan take sai mutane suka kasu kashi uku. Waɗannan almajiran Malam Bakar Gumin, wasu suka ce wannan littafi gaskiya ne, wasu suka ce ƙarya ne, Wasu suka ce a bari ya zo. Da malam ya zo aka ce to ga abin da Malam Ismail Idris ya, sai ya ce gaskiya ne. Sai aka ce to me yasa kai baka bayyana ba? Sai ya ce to ai shi ya bayyana. Shikenan. Shine isharar da yake ce yana yayyafawa kadan kadan. Da muka zo mu sai muka fansama shi. Shikenan. To shine Malam Bakar Gumi ya daɗe yayyafawa da yake shine yana cewa kuma ba za ka fahimci Qur'ani da hadisi ba sai ka bi fassarar malaman farko. To mu da muka zo sai muka ce to fassarar malaman farko game da ina Allah ike shine Allah na sama. To shine mu mun fansama din ne. In ba haka ba shi ma abin da yake nufin kenan. Fassarar malaman farko game da kaza shine kaza. To waɗannan abubuwan shine sai aka je kawai ake ta propaganda. Duk inda ka je an ɓata mana suna. Me muka yi? Ai mun kafa wata ƙungiya ne wai sunanta Salafiya. To ni na tashi sai in ce to wai waye shugabanta? Waye manajan kuɗi? Waye dan malikin malamai? Waye sakataranta? Waye kaza? Ba ƙungiya ba ce, da'awa ce ake kiran mutane fassara duk yan ɗariƙun nan jama'a da Ƙur'ani da hadisi suke aiki. Don in suka tashi za su ce Allah ya ce uzkurullaha zikran kafira, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Wannan aya ce ko ba aya ba? Don haka sai ce to za a yi ta zikiri mai yawa. Sannan sai ka hadisi, annabi ya ce a yi zikiri har a haukace. Wannan hadisi ne ko ba hadisi ba? Hadisi ne. To amma ba manhajin salaf ba ne. Na farko tukuna ita ayar sai an dubi shi annabin da Allah ya saukan mishi zikirin sau nawa yake yi? So 70, ya yawaita so 100. To ashe ma'anar fassarar kafiran kenan. Tafarkin annabi shine annabi baya hujja da hadisin ƙarya. To wannan hadisin mahaukata shi kanshi hadisin mahaukaci ne, bai inganta ba. To yanzu kaga misali idan ka ce kai da awaka Qur'ani da hadisi kake bi, to ai waɗancan ma Qur'ani da hadisin ne suka kawo. Amma mai Qur'ani da hadisin a bisa manhajin salaf, a bisa manhajin khalaf. Khalaf su ne za su fassara aya yadda suka so, ba za su dubi fassara annabi ba. Salaf in suka, khalaf in suka tashi ba za su dubi hadisin ya inganta ko bai inganta ba, sai su ɗibo shi sai su narka a mutane. Ashe in kuka fahimci wannan hanyar da za ta haifar wa da ahlus sunna lumana shine me ya ce zai bi Qur'ani da hadisi amma a bisa fassarar da annabi yawa Qur'ani da hadisin, shikenan. To ka ƙayyade kenan. Kamar yadda zaka ce zan sa kayan sallah na ne a bisa yadda tela ya tsara mini. Da ka saba tsarin tela fa ka zama mahaukaci. To da ka saba tsarin annabi fa ka zama dan bid'a. Don haka sai ka zama cikin ƙungiyoyi 72 masu shiga wuta. Ku karanta sharhin wannan hadisin a cikin littafin Kitabu Shari'a da ne muku ishara ɗazu. Shi waɗannan bayanan cewa ba fa kafirai bane ake cewa za su shiga wuta. Dan can kafirai ne aka ce sun kasu kashi nawa? 71. Kafirai aka ce sun kasu kashi nawa? 72. Sai ya ce mu kuma za mu kasu 70 da nawa? 73. Mu suwa? Mu musulmi. Sai ya ce amma duk 72 wuta za su. To me zai kai su wuta? Shine sun saba fassara annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ga kai tsaye sai mu ce duk abin da ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ba, ko da ka kawo aya ka kawo hadisi, sai mu ce wannan fassara daga wa? Daga salaf ne? Ba daga salaf ba ne. To don haka ba mu yadda da ita ba. Ko kun fahimta? Don haka gaskiya in za a zarge mu akan cewa mun zo da wani ƙarin abu akan abin da aka sani na da'awar sunna, za mu ce eh, to amma muna da dalilai akai ko ba mu da dalilai akai? Shine kawai. Amma don a ce wai kawai a sun kafa ƙungiya, a wannan ba mu yadda ba. Ba ƙungiya muka kafa ba. In ƙungiya muka kafa, yan boko ne mu, tuni za mu samu lauyoyi su mata rijista kuma mai ta kamfen cewa ga shugaban ƙungiya. Ba ma jin tsoron kowa mu, ba ma kuma shakka kowa. Domin da zargin da muke sha ba gwamma mu fito mu ce mun kafa ƙungiya ba. Dungun me zami? Ba wani dungu da zami. Amma muna kiran ka ne kamar yadda muka ce kowace ƙungiya kake zaka iya bin wannan tafarkin. Amma in ƙungiyar ta rataya maka wani linzami kuma na cewa ba za ka yi kaza da kaza ba, to nan ne za a samu matsala. Amma aya ce, sai a ce a dubi ita ayar ya annabi ya fassara ta. Karanta babban malami abokin Malam Bakar Gumi a cikin wannan da'awar, a Sheikh Muhammadu Amin ibn Muhammadin al-Mukhtar Shankiti, saboda ya ɗaukaka wannan da'awar ya tafsirin Alƙur'ani, ya sa mishi Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'ani. In Ya jawo aya guda ɗaya, sai ta gayyato ayoyin da za su taimaka mata wajen fassarawa, sannan hadisan da za su fassara. Shine salafiyancin kenan. Karanta tafsirin Ibnu Kathirin, in ya kawo aya sai ce wannan ayar Mujahid ya ce kaza, Ikrima ya ce kaza, Dhahak ya ce kaza, sai ya wuce. Abin da ake kiran mutane kenan. Ayar da ka ja kake cewa wannan ayar dalili ce akan kaza, waye ya fitar da wannan abin da kake faɗi? A kai ne ka fitar? Eh, to ba a buƙatar fassara, ka kawo mana fassara daga waɗanda Annabi ya koya musu fassarar da Allah yake nufi. Jama'a, kun dai ji gashi nan, salaf ne suka kasa fahimtar ayar, sai da Abubakar ya bayyana musu mutuwar Annabi ita ce fassarar wannan ayar. Ina fata an gane. Gashi yake cewa sai na gano cewa to yanzu ne lallai ashe ma na fahimci ayar, in ji Sayyidina Umar. Mala ya ce wajtama'an nasu baqiyata zalikal yau, mutane suka ainihin zauna a sauran wannan yini da ya rage, yau Litinin, wato ranar Litinin, fi saqifati Bani Sa'ida, a cikin ainihin rumfar Bani Sa'ida. Wanta hau ila bai'ati Abi Bakr Siddiq. Ƙarshe dai suka karkare akan sun yi mubaya'a ga Sayyidina Abubakar Siddiq al-khassa, wato mubaya'a ta musamman, wato manya-manyan mutane kenan, waɗanda waɗannan mutanen wakilai ne, wakilan Ansar, wakilan Muhajirin, wakilan kaza, suka zauna a cikin wannan saƙifa suka yi wa Abubakar bai'a ta musamman. Thumma buya a Abubakar Siddiq albai'ata al'amma, sannan sai bai'a ta jama'ar gari gaba ɗaya, ita kuma da aka yi wa Abubakar yawma thulafa'i, a ranar Talata. Wa kana zalika qabla tajhizi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tasliman kathira. Wannan mubaya'a da aka yi wa Abubakar an yi ta ne kafin a shirya manzon Allah a saka shi a kabari, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na'am.
Can baya da yake magana akan cewa a bisa manzo Allah ya yi hawa ranar Juma'a.
Na'am.
Zai mutum ta zama ita ce 12 ga watan Sai na Abubakar ya zo rasuwa da yake cewa yana fatan Allah ya kai ranar da sai aka ce bai rasu ba har sai da ya ran Talata sannan ya rasu. Ya wannan fasara take nufi?
A Abubakar ya roƙi Allah ya sa ya rasu ranar da manzon Allah ya rasu, ita ce ranar Litinin. Abubakar ya roƙi shi ma Allah ya sa haka. Eh, ai dama kaga yana tabbatar mana da me abin da aka tabbata a nan. Litinin ba wanda yake shakka Annabi ya rasu, amma ina tantama take? Litinin nawa ga wata? To Abubakar da ya tashi rasuwa sai aka ce sai bai rasu ba sai daren Talata. Shine abin da ya so bai samu ba, bai rasu ranar Litinin ba sai daren Talata, sai da dare ya yi. Eh, ina fata an gane. Falamma buya Abubakar Siddiq, Abubakar radiyallahu anhu, aqbala nasu ala jihazi Rasulillah. Yayin da aka yi mubaya'a ga Abubakarin, sai kuma mutane suka fara kintsawa domin a shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yau thulatha, a ranar Talata. Wa fil Musnad, a cikin littafin Musnad na al-Imamu Ahmad, anna Aba Usaibin, Aba Usaib ko qala ko Bahazun, qala Bahazun innahu shahida salata ala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Qalu: kayfa nusalli alaihi? Qala: udkhulu arsalan arsala. قال: فكانوا يدخلون من هذا الباب فيصلون عليه ثم يخرجون من هذا الباب من الباب الآخر. Wato Bahaz ya ce ya halarci wannan sallah da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai jama'a shi suka ce da shi, to da aka je yaya aka yi sallah? Sai suka ce ai su ma sai da suka yi tantama yaya za su yi sallah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kala, sai ainihin ya ce da su su shiga ainihin wato jama'a jama'a, waɗannan su shiga su yi sallah su fita, waɗannan su shiga ɗakin su yi mai sallah su fita, waɗannan su shiga su yi sallah. In suka shiga ta wannan ƙofar suka yi sallah, sai su ainihin tafi, sai su ainihin fita ta ƙofar da ke gaba, ba za su dawo nan ba. Abin da ya faru jama'a, jama'a sun yi yawa a wurin wannan sallar. Tun daga wankan ma, yaya za a yi manzon Allah wanka? Mun karanta cikin Ahkamul Jana'iz. Da suka zo, waɗannan suka ce a tuɓe shi, waɗannan suka ce a yi mai wanka, sai suka ji gaba ɗaya gyangyaɗi ya kwashe su. Sai suka ji ana magana da su daga cikin gida, ba su san waye mai maganar ba, cewa ku bar manzon Allah cikin kayan shi, ku wanke shi ta saman kayan, ku rinka zuba ruwa kuna cuɗawa ta tufafin shi.
Sallallahu alaihi wasallam. To haka suka yi mishi sallah ainihin wato jama'a jama'a, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumma dufina sallallahu alaihi wa alihi wasallama ko haithu mata lailatal arbi'a. Sai kuma manzon Allah aka rufe shi a idda ya mutu. A ina ya mutu dama? A kan gadon Aisha. To sai aka cire wannan gado, sai aka yi mai kabari, aka rufe shi. Amma ita rufewar lailatal arbi'a, wuni aka yi ana shirye-shiryen sallah din bayan an yi mubayar Abubakar ranar Talata. Kun ga ya rasu tun ranar Litinin. Ranar Litinin ba a rufe shi ba sai yaushe? Sai ranar Talata. Ai ba a yi mishi sallah ba sai ranar Talata. Yinin Talata aka yi ni bayan mubaya, aka kuma zo aka fara sallah har rana ta faɗi. Rana ta faɗi, to an shiga daren Laraba kenan. Sannan sai ainihin aka rufe shi, sallallahu alaihi wasallama, fi hujrati Sayyida Aisha, a ɗakin Madam Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yarda, allati kanat takhtassu biha, a ɗakin da Aisha ɗakinta ne na musamman, an gane, sharqi masjidihi sallallahu alaihi wasallama, wato gabas da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fi zawiyatil gharbiyya, a ainihin wato ɓangaren yamma, alko alƙabaliya, amma wanda ke fuskanta alƙibla, min alhujra, na ainihin ɗakin Aisha ɗin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata yarda. Wato a yanzu yadda za ka yi ka iya gane wannan lissafin shine tsaya daidai makabartar Baki'a, daidai ƙofar makabartar Baki'a, to ka kallo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ka kalli masallacin, sai ka ɗaga kai ka kalli sama masallacin, za ka ga wani ainihin tulluwa ta masallaci haka. Wannan tulluwar ta masallaci an yi mata koren fenti. To saitin ɗakin Aisha kenan kai tsaye, domin ɗaki ne dama irin na mutanen da mai da'ira. Ko yanzu ka je ƙauyuka, galibi za ga ɗakin su mai da'ira ne. To wannan saitin ɗakin Aisha kenan, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata yarda. A daidai wannan ɗaki ainihin aka rufe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, Anas Allah ya ƙara mishi yarda ya ce, lamma kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama أضاء منها كل شيء، فلما كان اليوم الذي مات فيه أظلم منها كل شيء، وما نفضنا عن النبي صلى الله عليه وسلم الأيدي حتى أنكرنا قلوبنا. Anas ya ce ranar da manzon Allah ya shiga Madina, komai sai da manzon Allah ya haskaka shi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ranar da manzon Allah ya rasu, sai da komai ya yi duhu. Anas ya ce wallahi ba mu gama kakkaɓe hannayenmu daga jana'izar manzon Allah ba har sai da muka fara musun ainihin hankalinmu, wato sai da muka fara ganin ayya anya muna cikin taitayinmu, muna cikin hayyacinmu, mun ma san abin da muke, wato saboda ɗimuwa. قال ابن حجر، ابن حجر رضي رحمه الله تعالى ya ce يريد أنهم وجدوها تغيرت, sai suka ga hatta ainihin zukatansu sun canza, amma ahidu fi hayatihi sallallahu alaihi wasallama, daga irin abin da suka saba da shi lokacin rayuwar manzon Allah, min al'ulfa, na ainihin wato haɗuwar kai, wasafa, da kuma tsarkin zuciya, warriqa, da tausayin juna, li fuqdani ma kana yamudduhum bihi min at-ta'limi wat ta'dib, saboda sun rasa abubuwan ilimi da ladabi da suke samu. Minti nawa kenan? Ba su gama kakkaɓe hannunsu ba, amma sai da suka ga wasu abubuwa sun fara canzawa, saboda manzon Allah koyaushe yana karantar da su ne. To ɗan ɗaukewar wannan karatu daga ran da ya mutu zuwa ranar rufe shi ɗin nan, sai da al'amura suka fara canza musu, sallallahu alaihi wasallama. Wa yu'ayyidu hadha qawluhu sallallahu alaihi wasallama. Maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ita da kanta tana ƙarfafa wannan magana da manzon Allah ya ce an-nujumu amanatul lis-sama, taurari su ne amincin sama. Me ake nufi da wannan? Taurari suke haskaka sama, sama ta haske. Fa idza zahabatin nujum ata sama'u ma tu'ad. Da zaran ainihin taurari sun watse, to abin da aka yi wa sama alkawari zai faru. Shine me? Za ta tarwatse, kiyama za ta tashi. Dama me aka ce? Wa idan nujumun tumisat, idan hasken su ya dusashe, sai me? Sai tashin kiyama. Hasken taurari na dishewa, sai abin da aka yi wa sama alkawari ya zo. Ma'ana yanzu hasken nan na taurari Shine ke baiwa sama garantin cewa za ta ci gaba da zama. Da zaran hasken ya tafi fa, ita ma kiyama za ta watse ta. Sannan wa ana amnatul li ashabi, ni kuma ni ne garanti ga sahabbaina. Fa idza zahabtu, idan na tafi, ata ashabi ma yu'aduna, to abin da ake wa sahabbaina alkawari kuma zai zo. Abubuwa za su faru kuma saɓanin yadda ainihin suke faruwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa ashabi, su ko sahabbaina, amanatul li ummati, su ne ainihin garanti, su ne aminci ga al'ummata. Fa idza zahabat ashabi, idan sahabbaina suka tafi, ata ummati ma yu'aduna, abin da ake wa al'ummata alkawari sai ya zo. Me fassara wannan hadisi? Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, al-Imam an-Nawawi Allah ya ji kanshi ya ce, wa qawluhu sallallahu alaihi wasallama wa ana amanatu li ashabi fa idza dhahabtu ata ashabi ma yu'aduna, ay min al-fitan. Sai fitintunu su faru. Fitina ita ce yaƙin basasa, yaƙin cikin gida, wal hurub, da yaƙe-yaƙe tsakanin su da waje, wartidadu man irtadda min al-a'rab, da kuma ridda da waɗanda suka yi ridda daga cikin Larabawan ƙauye za su yi ta yi, wa ikhtilaful qulubi, da kuma saɓanin zukata, wa nahwi zalika, da dai wasu al'amura makamantan haka, mimma anzara bihi sarihan, daga abubuwan da Annabi ya tsawa game da faruwar su ƙarara. Wa qad waqa'a kullu zalika, duk waɗannan abubuwan sun faru. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina al-Mustafa Muhammad bin Abdullah salatan da'iman abadiyya tatajaddadu bi tajaddud al-awqat. Allahumma ahshurna tahta liwa'ihi wa awridna hawdah wa adkhilna ma'ahu al-janna برحمتك يا أرحم الراحمين. Jama'a, wannan muƙaddima ce fa malam ya kafin ya fara faɗin fiqhu sira ɗin tukuna. Yanzu ne za a fara faɗin fiqhu sira ɗin. Malam ya ce alfawa'idul mustakhraja min qissati wafatil Mustafa, fa'idojin da za a cire daga rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Al'ula, fa'idar farko, kana rasulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa huwa fi marad mautihi yahrisu an yabita inda kulli zawjatin fi lailatiha hatta thaqula. Daga cikin abubuwan da za mu fahimta jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a halin yana da lafiya yana da adalci a tsakanin matan shi ko? To da bai da lafiya ma wannan adalcin ya tabbata. Domin a halin bai da lafiya ma kwaɗayin shi shine ya kwana a kowane ɗaki daga cikin ɗakin matan shi. Sai dai sadda rashin lafiya ya tsanani ya zama ba zai iya ba, domin sai an ɗauko shi ranga-ranga ƙafa tana jan ƙasa sannan a kai shi ɗakin wance. To kaga a wannan hali abu ya fi ƙarfin shi ko? Fasta'azanahunna fi an yumarrada fi baiti Aisha radiyallahu anha, sai ya nemi izinin su akan cewa zai zaman jiya a ɗakin as-sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Wa qad kana yuhmalu min baitin ila baitin liyabita fihi, wa fi hadha درس azimun fil adli bainan nisa fil mabiti. Malam yake cewa domin kafin wannan lokacin ana ɗauka annabi ne daga wannan ɗaki a kai shi wannan ɗaki, daga wannan ɗaki a kai shi wannan ɗaki, ba don komai ba sai don ya baiwa kowace mace haƙƙinta na ya kwana a ɗakinta. Sai malam ya ce wannan akwai darasi mai girma fil adli bainan nisa'i, game da adalci, game da rabon kwana fil mabiti, rabon kwana ga matan aure. Malam ya ce nazkurhu, wanda ainihin wato ko na tazakkaruhu, wanda ya kamata mu tsaya mu yi tunani a kai. Fa na tazakkar, mu tsaya mu muku wa'azi a kai kuma mu wa'azantu a kan shi ko. Sai ce kamala adlihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan yana nuna cikakken adalcin manzon Allah, wa husna mu'asharatihi sallallahu alaihi wa sallama li nisa'ihi, da kuma irin yadda manzon Allah yake kyautata zamantakewa tare da matan shi. Jama'a, kuna fahimtar fiqhun da ake fahimta? Shine ba wai daga kanka yayi ciwo dama kana ɗakin amaryar da dama nan ka fi so ka zauna, shikenan sai ka ce to da Allah kun ga manzon Allah ma da bai da lafiya, wallahi gashi dai ku yi haƙuri, ku yi haƙurin zauna nan, shikenan sai ka zauna kwana 50. Ina fata an gane. A sai da rashin lafiyan ya tsanani, kuma duk da ya tsananin jama'a bai tare a can ba sai da ya nemi izininsu.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To abin da yake faruwa jama'a, muna da al'adu da yawa a ƙasar Hausa. In ka zo za ka yi sunna sai ka yi fama da mutane. Yanzu jama'a, a ƙasar Hausa abin da ake yi, idan mai gida bai da lafiya kawai shikenan, duk inda rashin lafiya ta buge shi sai ya zaman shi kuma sai ya shiru. Abin da wannan darasin ke nuna mana, ko rashin lafiya ta buge ka a ɗakin wance, kuma ya kamata a ce yau kana ɗakin wance, sai ka kira ita wance ɗin ka ce, "Don Allah ke haƙuri, ya kamata yau in zama ina ɗakin ki, amma jikin ya yi nauyi, ba zan iya tashi daga nan in koma ɗakin ki ba, don haka kin amince?" To matsalar shi ɗan al'ada ne ba zai haka ba. To in kuma aka yi sa'a ɗan sunna ne, in yi hakan sai kuma ta zo tana mamaki kuma ma, "Mai gida, me yasa ma kake faɗin haka?" A'a, sunna ce. Wato al'ada, 'yan al'ada ne suka haife mu kuma suka rene mu a ƙasar. To yanzu karan shi ne in ka zo da sunna sai a ji gaba ɗaya ma, me yasa ka kawo haka? Yaya haka? A haka ne, haƙƙinta ne. In baka furta ka nema ba, ko kuma in bata furta ta bayar ba, sai Allah ya rubuta ka mai zalunci. Domin a zahirin wannan abin da yake nuna shi ne baka da lafiyar a ɗauke ka a kai ka can ɗin, a ɗauke ka a wuce da kai can ɗin, a ɗauke ka a dawo da kai nan ɗin. To amma tunda abu ya nauyi, sai ka buɗe baki ka ce mata to ga halin, ko ka ce musu ga halin da ake ciki, don haka ko sun ba da izini. To daga cikin fiƙihun da za a fahimta na matan Annabi su kuma anan shine me? Su ba da izini ɗin. Ke kuma in aka nemi ki ba da izini, kake ce a tun da dai haƙƙina ne, wallahi na ɗibo kan kawo kan rana ta ta yi. To ɗibo shi ɗin kamar kunu. Eh, ko da yana da turaka, matuƙar ai duba haƙƙin wannan ne ta zo ta kwana a turakar, haƙƙin wannan ne ta zo ta kwana a turakar. To yanzu wadda ta kwana a wure shi, in ta ce za ta ci gaba da jiya, sauran ba za su zo ba. To wai ba ta izini? Sai a tara su a ce, to don Allah wance za ta rinka kwana da ni tana jiyata, ko kuma sai ku je ku riƙe sauran al'amuran gida. Wato matsalar ita ce, kamar yadda na ce fa, filosofin tunanin 'yan al'ada su suka haife mu a ƙasar, shi yasa akwai karo. Al'ada kuma, baka ji Malam Bakar Goban ya zo zai saka mutum a musulunci, kafin ya ce maguzanci sai ya ce musulunci shine ka bar al'adarka. Ka bar al'adarka. Wani lokacin sai ce ka bar mugunyar al'adarka ka ba zuwa ga addini, saboda al'ada matsala ce. Dan al'ada matsala ne. Wasu duk da ake karo da su kuna cewa yan bidi'a, ba yan bidi'a ba ne. Dan bidi'a shine mai yin kaza da sunan addini. Wannan kuma haka taɓa zai ce a haka iyaye na ke, to haka zan yi. To wannan ba dan bidi'a kenan ba, dan al'ada. Irin su Azara ne, Azara ne shehunsu. Na ba ta hanga shi ne ce sai malam yake cewa ma annal qisma baina nisa'ihi laysa wajiban alal arjah. Ingantacciyar magana ita ce Allah bai wajabta wa Annabi ya kasafta matan shi kwana ba. Allah ya ba shi izini ga ingantacciyar magana, amma tare da haka fa ko manzon Allah yana kwatanta adalci din. Wa nadhkuruhu hina ma nara tahawun al-ba'd, sai mu rinka tuno wannan adalcin na manzon Allah a yayin da muka ga wasu mazajen suna ainihin wulaƙanci fil adli